Batun da za mu tattauna a kai yau daga cikin ire-iren auren Hausawa shi ne auren buta. Idan aka ce auren buta, aure ne da ya shafi tsofaffi waɗanda suka tsufa tukuf. Zai iya yiwuwa sun gudanar da ƙauna ko soyayya tsakaninsu lokacin da suke matasa, waɗansu dalilai ya haddasa cewa aure bai wakana a tsakaninsu ba, don haka ta auri wani daban, shi ma ya auri wata daban. Bayan tsawon lokaci zai iya yiwuwa ita matar ko kuma ita wannan macen sai mijinta ya rasu ko kuma ya rabu da ita, wato ya sake ta. Ga shi ta riga ta tsufa tukuf, shi ma ya riga ya tsufa tukuf. A irin wannan shekaru, a irin waɗannan shekaru babu wata sha'awa ta kwanciyar aure a zukatan kowanne daga cikinsu. Da haka saboda tsohuwar ƙaunar da ke cikin zukatansu sai su dawo su gudanar da aure a tsakaninsu. Dalilin da ya sa ake kiransa auren buta kuwa saboda ba ta da wani aikin da ya wuce ta riƙa kula da butar da yake kama ruwa ko kuma gudanar da ayyukan ibada da ita. Da zaran ta doddogara ta zo ta ga butarsa ba ruwa, sai ta cika butar da ruwa ta ajiye mai wurin da yake zuwa ya ɗauka domin gudanar da amfanin yau da kullum da ruwan. Kuma dangane da abinci, jikoki da 'ya'ya da makamantansu da maƙwabta su ke ciyar da su, da haka babu batun girki gare ta. Ba ta gudanar da komai na zamantakewar auratayya tsakaninsu face zuba ruwa a buta. Irin wannan aure shi ake kira auren buta a cikin al'ummar Hausawa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Ina fatar tare da roƙon za a ci gaba da subscribing da sharing da kuma viewing. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri, na gode.